Akwai Malam Jamilu Alƙadiri, shi ma yana tare da mu a nan. To saboda haka akwai lugude, ba ɗaga ƙafa akan harkar nan. Kowa ya buɗe baki za ku ji shi ɗoɗar ma'aiki ne a gabansa, kuma kowa ya buɗe baki za ku je yana kore ma kowace irin ƙazanta da datti ne a jikinsa. Za mu gayyaci Malam Abdullahi Salihu Aikawa, sai mu ji, tunda ku ne kuka rabu da Zakzaky tuntuni, kuka haska kuka gano shi. To saboda haka bari mu ji, ku ne masu notukan kwanta Shi'a tun a farko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على To, gaskiya duk da ya tsayin ta kenan. To alhamdulillah. Ba na tare da wancan ɗan ta'adda, amma dai zan ce minti 10 ta yi wa malamai kaɗan. Malamai suna ɗauke da saƙonni muhimmai wanda ko kwana za a yi a wannan waje ba wanda zai gajiya. Don haka muna ba da shawara a farko cewa ya kamata a ƙara lokaci ma malamai da ake ba su dama domin su fito da saƙonnin da suke ɗauke da shi zuwa ga al'umma. Ana matuƙar ƙishirwa da buƙata. Wannan shine abu na farko. Kamar yadda malamai suka gabatar da bayani akan shubuhat da shi wannan ɗan ta'adda yake ƙoƙarin yaɗa su a cikin wannan al'umma, ina ga zan fara da abin da Malam Abubakar ya ƙare bayaninsa da shi saboda muhimmancinsa, wanda shi ne ya haɗa mu a wannan wajen. Wato haɗin kan musulmi, muna da matuƙar buƙatuwa zuwa gare shi, saboda irin waɗannan shubuhat da suke tasowa, idan ba a ɗinke muke ba, ana iya kekketa mu yadda duk aka ga dama. Kuma ƙashin baya ne a addinin Musulunci ya zama cewa al'umma ta musulmi suna ɗinke. Shi yasa kamar yadda Malam Abubakar yake cewa babu wani saɓanin fahimta da zai samu a ce ba za mu haɗu mai aiki tare ba. Wannan shi yasa za mu ga ƙa'ida da malamai suka ajiye cewa la nunkiru inkaral harami fi maktulifa fihi ulama. Duk abin da malamai suka yi saɓani a kansa, to ni a matsayina na fahimci wani ra'ayi na malami ina bin sa, wannan ya fahimci wani malami yana bin fahimtarsa, to bai kamata in masa inkari ko in masa in jayayya da shi cewa wannan abin da yake kai haramtacce ne ba. Wannan ka'ida ce fiƙihiya wadda malamai gaba ɗaya na musulunci suke a kanta. Don haka za mu ga haɗuwarmu mu yi aiki tare shine zai tabbatar da nasararmu. Kuma ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya ba mu misali a aikace. Za mu ga har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, munafukai waɗanda ba su yi imani da manzan Allah a zuciyarsu ba, amma a bakunansu sun fi kowa girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan mutane waɗanda suke cewa wai suna da awar kare manzan Allah da sunan kuma ɓata shi. To za mu ga manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitowa ƙarara ya nuna wa muminai sahabbansa ba cewa a yi yaƙi da waɗannan munafukan. Saboda me? Saboda gudun rarrabuwar kai da kuma gudun kada wannan ya samu dama, kafirai su samu dama wajen hana mutane shigowa musulunci. Shi isa ma za mu ga akwai sahabbai waɗanda suka nemi ma'aiki alaihi salatu wassalamu cewa lallai a yaƙi munafukan da suke cikinmu sai an yi fata-fata da su. Annabi ya ce a'a, abin da ya sa ba zan yaƙe su ba shine kada mutane, wato kafirai kenan, hatta la yaqulan nasu inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, cewa abin da ya sa ba zan yaƙe su ba, kada Kafirai, don annasu a nan ana nufin kafirai, kada kafirai su ce Muhammadu yana kashe mutanensa, don haka su samu ƙofar da za su hana mutane shigowa musulunci, tun da gashi 'yan ciki ma ana kashe su, to yaya za a yi wani na waje shigo? Don haka wannan gaba ce muhimmiya wadda Malam Abubakar ya rufe da ita, shi sa na fara da ita. Akwai shubuha wadda take wannan mutum ya yi ƙoƙarin yaɗa ta, shine ƙoƙarin nuna wa al'umma cewa sahabbai ba adalai ba ne, kuma wai suna faɗar abin da ba haka ba ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shubuha daga tana cikin manyan shubuhohi wanda idan matasa ta zauna a kwakwalansu to an rusa addini gaba ɗaya. An rusa addini gaba ɗaya. Saboda me? Misali, dukkaninmu mun san rijiya ruwa ne a cikinta, da me ake ɗebo wannan ruwan? Da guga. Guga ya za a yi ka iya sa shi ya ɗebo ruwa? Sai ka sa igiya. Wannan igiyar ita ce za ta baka dama guganka ije ruwa, ka jawo, ka ɗiba, ka sha, ka biya buƙatarka. To idan ka ɗauki wannan igiyar, ita ce sanadinmu zuwa ga manzan Allah. Su waye wannan sanadin? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan ka yanke sahabbai ka ɓata su ka ce ba adalai ba ne, to addini gaba ɗaya ya shiga matsala, saboda ka sa shakka a cikinsa. Wani abin tambaya kuma, shin waɗannan mutane idan sun raba mu da waɗannan sahabbai da malamanmu na salaf gaba ɗaya, tun daga kan sahabbai zuwa waɗanda suka biyo bayansu, in an raba mu da su, an soke mana duk waɗannan littattafan da muke addini da su, ina ake so a kai mu? To da wanne littafin za a karantar da mu? Kaga a nan abin da ake so a tabbatar da shi shine cewa wato ana so a rusa addinin musulunci ne. To don haka sahabbai kuma babu wanda yake kokonto akan wato cewa adalai ne, in ma dai ya zama zindiki ne shi. Yawa, zindiki ne shi, wanda kuma akan gaban zindiƙanci su ne 'yan shi'a, wanda addininsu ya ginu akan ba za su iya rusa musulunci ba sai idan sun rusa sahabbai na ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Don haka za mu ga cewa sahabbai Allah ya riga ya tabbatar da adalcinsu baki ɗayansu, babban cikinsu da ƙaramin cikinsu, mace ko namiji, ɗa ko bawa, balarabe ko wanda ba balarabe ba, in dai sahabi ne. Shi sa za mu ga misali in ka dubi suratul Anfal a can ƙarshe-ƙarshe, Allah ta'ala ina cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun azim. Sannan sai Allah ya sake cewa wallazina amanu min ba'du wa qatalu, a wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Kaga kamar a wata surar Allah ta'ala ina ce mana la yastawi man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa kullun wa'ada Allahi al-husna. Da haka babu yanda za a yi ka fitar da wani sahabi komai kankantarsa, in akwai wani sahabi ƙarami to ka ce shi ka taɓa mutuncinsa. In ka taɓa mutuncin sahabi namiji ne ko mace, to manzan Allah ka taɓa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don haka ana so abinda Bahaushe yake cewa a fake da guzuma don a rabu karsana. In ka fito irin wannan fitowar da shi wannan tantiri ya yi na taɓa shahsiyar ma'aiki kai tsaye, wadda ni dai a rayuwata ban taɓa jin wani arne ma, arne wanda ya fito ƙarara ya jingina waɗannan miyagun maganganu ga shakhsiyar manzon Allah ba. In ma akwai sai dai a rubuce za ka gani, amma dai ƙarara mutum ya fito. Su kansu 'yan shi'an na gasken sun jinjina mar cewa su ba za su iya yin wannan abin da ya ba. To kuma kar mu manta, a 'yan watanni akwai kilif da ita yawo yana gaya mana cewa ana tuhumarsa cewa Iran tana taimaka masa Alhali ba ta taimaka masa, yanzu ya zama wajibi ta taimaka masa da kuɗaɗe domin zai iya yin aikin da suka kasa yi tsawon shekaru. Abin da ya faɗa kenan da bakinsa, kowa ya ji. Don haka a nan in muka duba za mu ga shi jahilcin da yake tattare da shi ya taimaka masa cikin faɗawa wannan rami. Saboda muna iya tambaya, shin su waye malamansa ma tukuna? Abin da muka sani a tarihin ilimi, kowane malami in ka ɗauka, in ka ɗau littafinsa, za ka ga an ba da labarin inda aka haife shi da lokacin da ya taso, da malamansa da yi karatu a wajensu, da almajiransa da ya karantar da su, da ya wuraren garuruwa da ije wajen neman ilimi. Sai an baka bayanai da rubuce-rubucensa. Amma muna tambaya, shi a wajen waye karatu? Domin samu shaida ta cikin gida, Dr. Matabuliya, mun ji bayaninsa, ya ce mun karanta Buhari a gaban Shehi Manu Nasiru Kabara, Allah ya masa rahama, daga farko har zuwa ƙarshe. Ya ce to kai kana ina? Ba kai muka yi karatun. Shi ba a san ma malamansa ba. Don haka kaga kuwa shi ilimi me yake haifar, rashin ilimi me yake haifarwa? Jahilci. Shi sa to bari in rufe da mashhurin hadisi nan na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha la yaqbalu ilma minan nasi intiza'an, walakin yaqbalu ilma bi qabli ulama, hatta lam yabqa aliman, hatta lam yabqa aliman, fattakhadha an-nasu ru'asa'an juhalan, fasu'ilu fa abtu bi ghairi ilmin, fadallu wa adallu. Wannan kuma za mu tabbatar da wato annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ga halin da muke ciki kenan. Annabi yake ce mana Allah subhanahu wata'ala baya karɓe ilimi daga cikin al'ummar manzan al'ummarsa, wato ba zai karɓi ilimi daga cikin al'ummarsa ya ɗauke shi gaba ɗaya ba. Intiza shine ka ƙwace abu ko ka karɓe shi gaba ɗaya. To Allah ba zai ɗauki ilimi ta irin wannan sifar ba. Amma manzan Allah ya ce Allah yana karɓar ilimi ne ta hanyar karɓe malamai. Yau malam wane ya mutu, ba za a mai da gurbinsa ba. Yau malam wane ya mutu, ba za a mai da gurbinsa ba. Duk mu shaidu ne akan wannan. A yau malamanmu da suka gabata, yanzu in ka tafi gidajensu, ko ushirin abin da suke da shi na ilimi ba za ka riska ba, sai ɗaiɗai. To a ta haka Allah yake karɓa ilimi. Idan malami ya mutu shikenan, sai a mai da wani a gurbinsa wanda yake bai kai shi ba. To har ya zama cewa annabi ya ce har ya zama ba sauran malamai. Wannan annabi alaihi salatu wassalamu ba yana nufin cewa wai ba za a samu malamai ba. A'a, akwai malamai, amma dai yan kabu kabu ne. Akwai arrasihuna fil ilmi, ba su da yawa a cikin al'umma, saboda shi rusuhi a cikin ilimi shi yake tabbatar da ilimi. Don haka za mu ga shi wannan mugun bawa a hanyar da ya ɗauko ba ta da asasi na ilimi. Yanda Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ƙara masa rahama, yake faɗa cikin Alfiyatul Usuli cewa wa sharɗunan naqaliyu minhu mattasal, wa sharɗunan naqaliyu minhu mattasal li shari'in min ghairi qadihin warad, wa an yakun wa an yura muttadiha dilala fi hukumihi nan fi bihi ijmala, wa an yakuna mustamirrar hukumi ay gairu mansuhin li ahli ilmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu lil kulli babin rusima. Za mu ga waɗannan ƙa'idoji da malamai gaba ɗaya na duniyar musulunci suke tafiya a kansu guda huɗu. Ba za ka zo kawai ka rushe abin da ka tabbatar shekaru sama da 1000, kai ka zo ka rushe shi ba wani dalili na ilimi ba. Kuma in ka zo da dalili na ilimi, nassi ne na hadisi ko alƙur'ani ne, dole sai ya cika waɗannan sharaɗai guda huɗu a kansu malamai suke aiki. In hadisi ne, sai an samu ittisalus sanadi, babu a samu inƙiɗaƙi ba. Da an samu inƙiɗaƙi, wannan hujjar da ka kawo rarrauna ce, ba za a saurare ka ba. Sai an samu kuma dilalar nassin da kake bayani, kake so ka ƙalubalanta, nassin da ka zo da shi a fili dilalarsa take. Don haka ba za a la'akari in ka zo da nassi wanda yake mujumali ba. Mujumali yana iya ɗaukar ma'anoni sama da ɗaya. Haka nan idan ka zo da nassi na hujja, sai ya cika sharaɗin cewa ba mansuhi ba ne a wajen malamai, ba nassin ka ba kai. Sharaɗi na huɗu, sai ya cika cewa rajihan jami'a ma aradahu, Ƙarfinsa ya kai duk wani hadisin da za ka kawo, to ya fi ƙarfinsa. Shi sa za mu ga a ƙoƙarin da yake na rushe Sahihul Buhari da Muslim da sauran kutubu sita, za mu ga abin da malaman musulunci gaba ɗayansu suka yadda cewa babu wani littafi na hadisi da yake gaba da Sahihul Buhari a inganci. Shine hadisin da ya fi kowanne wajen kafa dalili. To kuma duk malaman musulunci akan wannan suke, in banda irinsu 'yan Shi'a da Mu'tazilawa da irinsu Hawarij, su ne suke da suka da maganganu a kai. To don haka wannan yana ƙalubalen da zan rufe da shi shine musamman matasa. Wajibi ne ga matashi ya tashi ya nemi ilimin addininsa. Kaga ga bala'i ta cikin gida ga ta waje, ana tunkara wannan addinin sai an kai shi ƙasa. To kuma addinin nan ba shi da gatan kowa sai gatan mabiyansa. Don haka kuma shi addini ba za ka iya masa aiki ba sai da ilimi. Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi manquli. Don haka wajibi ne matasa mu tashi mu ƙara zage danzai wajen neman ilimin wannan addinin domin mu tashi mu yi masa aiki. Allah Ubangiji ya mana jagora. Wannan dai ka dage.
To alhamdulillah, wato ina son ne ta'aliki, amma saboda lokaci da malaman da suke gabana sai na haƙura da ta'aliki. Amma wannan jawabin sai na ɗan yi ta'aliki. Ai karamakallahu, karatun Abdul Jabberi ai ba na malami ba ne. Kamar karatun ɗan boko ne wanda ya ƙi zuwa makaranta, sai je bai iya ba, sai kawai shi daga shi sai littafi. Shi a littafi yake ɗaukar karatunsa ba malami. Sai ya ga an rubuta fasarar Ahalari da Hausa, sai ya saya. Sai ce wai kurahu salatu, an karhanta sallah bisarawili da wando. Da ya zo ƙofar masallaci sai tuɓe wandon ya rati. Sai aka tambaye shi kaya haka? Sai ce ga hina Ahalari, wai kurahu salatu, an karanta sallah bisarawili da wando. To shikenan, kaga irin wannan shine karatun Abdul Jabberi. Ba karatu ne da aka karɓe shi a gun malami ba. Ai an gane, karatu ne na laburare da kantar littafi. To shi kuma baya kaiwa ga shari'a. Ai an gane, da shehi ko malami shi zai karanta ma nassi ya gaya ma ga abin da ake nufi, ba kai zaka gano wa kanka abin da kake nufi ba. Ko da ka ga rubutun yayi daidai wa daida. Sai aka samu wani bagware, sai zai wuce sai ga an sa gidan wanka da ba haya. Da ya shiga ya gama turosansa ya fito, aka ce kuɗi, ce ga nan kun sa ba haya. To haka Abdul Jabberi yake karatunsa. Saboda haka ku ɗauka wani karatu ne na gangan. To Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Yanzu zan gayyaci Malam Jamilu Alƙadiri, wanda su sun san notukan da aka yi aka ɗora kafi, kuma yanzu ya taho da sufana. Kowane noti ya san inda zai sa sufanarsa. Yawwa, saboda haka dan na garan nan a Facebook na Ashabul Kahfi sai aka sako shi yana yaban ɗan tamori. Ana to gashi nan fa abin da suke faɗa, wai yanzu ƙarya yayi ko ya yayi? To ai wannan lokacin kafin a canja ne, ko ba haka ba? Min qabli ne wa min ba'du. To wannan jawabin dole yanzu mun ji min qablu, tunda kuma yanzu ya zo za mu je wa min ba'du. Yaya abin yake na kama kallon?
Sai na koma tsakiya.
Saboda halarar, saboda halarar.
Saboda halarar Maulana. Hayyakum Allah.
Alhamdulillah, sai dai Maulana, ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Masu girma mahalarta wannan taro mai albarka, kowa da sunansa da laƙabinsa da abin da ya kamata a faɗa masa na girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni wannan haɗuwa tamu, Idan akwai abin da take ƙara tabbatar man shine abin da duk muka yi imani da shi, cewar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dukkaninmu mun haɗu a inuwar tauhidi, kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, cewa babu wanda ya dace ya cancanta a bauta masa sai shi. Kuma dukkaninmu mun aminta cewa shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi. Akwai a cikinmu nan wanda bai da wannan abin da wannan tagwayen kalmomi suka ɗauka ba? To abin da nake son na ja hankalinmu a kansa, mu na ciki da na waje da na 'yan kan katanga, mu sani cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda duk zai zo zai yi ɗayan biyu, to za a ce an riga shi. Wanda zai zo ya ce zai kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kowace irin tawaya ce, za mu ce an riga shi, Allah ya riga shi. Saboda sunan masoyin shi kamar da muka sani Muhammad. Ko ka san ma'anar Muhammad? Suka ce abin da ake nufi da Muhammad shine allazi la yatatarraqu ilaihi dhammun, wanda cikas ko tawaya ko ma me zaka faɗa ko ba zai kai gare shi ba. To ni daga nan karatu ya ƙare. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waye, me ma'anar sunansa? Shine allazi la yatadarraqu ilaihi zammun, wanda cikas da tawaya da dameji ba za su kai gare shi ba. Saboda haka idan wani ya zo ya ce ya hango abin da yake ganinsa a tawaya, sai mu ce masa sunanka jemage. Jemage yana ganin tawaya, ashe tawayar tasa ce. Amma da ɗai da ɗai da ɗai Allah bai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar kafar da wani abu mara kyau zai kai gare shi ba. Wannan shine ma'anar sunan shi Muhammad. Kuma abin sha'awa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaice shi, yana cewa ku yi duba ku gani yanda Allah yake kautan min da faɗar magana da Quraishu suke yi, bana so in ce zagi. Idan za su zage ka sai su ce muzammam, mim zal mim mim, muzammam. Wannan shine zagin da suke yi. Manzo Allah ya ce wa ana Muhammad, ne kuma sunana Muhammad. Da haka masu faɗan magana sun makara. Sai na Rasulullahi Muhammad. Za ka ji an giggiɓo magana mai nauyin gaske, ya kadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Mai imani in ya ji sai ya kusa ya suma. Amma a gaya min a ina maganan nan ta zo, da an faɗa kuma sai ka ga awo, to dama haka ne, ashe shi mai faɗan ne bai gane ba. Don haka muke cewa abin da ake karantawa wanda za mu ji na tawayar shi mai faɗa take kowa. Amma janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin tsarkakewa ne daga duk waɗannan tawaye-tawaye da masu faɗa suke faɗa. Allah ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara masa daraja. Yan uwa ushaq annabi sallallahu alaihi wasallama, ina so na faɗa mana wani abu wanda mun sani. Malamai suna gaya mana akwai sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowane ɗaya a cikin sunayen nan yana dilala ne zuwa cewa Allah ya zaɓe shi. Allah ko baya kuskure. Wallahi in Allah ya zaɓe ka to sunanka zaɓaɓɓe. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sunansa Mukhtar. Me ma'anar Mukhtar? Zaɓaɓɓe. Sunansa Muntaka. Shine bakin mu yake cewa muttaka, ba muttaka ba, muntaka. Me ma'anar muntaka? Zaɓaɓɓe. Sunan shi Mujtaba. Me ma'anar Mujtaba? Zaɓaɓɓe. Sunan shi Mustafa. Me ma'anar Mustafa? Zaɓaɓɓe. Sunan shi Muntakhab. Me ma'anar Muntakhab?
Zaɓaɓɓe, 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 sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamar da malamai suke faɗa, wallahi abubuwa ne tsakani da Allah ba na karatu ba. Shi yasa ni tun farko, Malam Bakari, wallahi ban so maganan nan ce tsayi. Ka san me yasa? Idan mutum zai zo da karatu, ai ana cewa ya faɗi manhajinsa. Duk wannan rigimar da ba a zo an yi ta ba. Kai me manhajinka? Daga nan magana za ta ƙare. Ka wahal da ni kawai, ka sa ni gumin goshi dan me? Shi wannan ɗan uwa namu da ya fita ƙafa shi ne mai faɗa cewa ya gano Bukhari gaba ɗaya ma ba a yi shi. Buhari nan da ake faɗa ya gano ma fa Buharin nan babu shi. Ko jama'a an gane? To kuma an jima sai ce min a ɗauko littafin Buhari a duba sharhin Asƙalani, ce to wani Buharin kuma wani Asƙalanin? Jama'a da Allah kuna bina? Wato da zance haka na sama-sama kawai za ka gane cewa a cikin tsakin nan da tsakuwa. An ce al-Imamul Bukhari, Allah ya dada al-Imamul Bukhari. Al-Imamul Bukhari wai amil ne na Banu Umayyata, wato wani ɗan kwangila ne da Banu Umayya suka ɗauke shi ya biya musu wasu muradansu. Sai na ce to a tambayo mini yaushe aka yi Bukhari kuma yaushe aka yi Banu Umayyata. Malam, da muka ƙirga sai muka samu da faɗuwar daular Banu Umayyata a hannun Abdullahi Saffah da haihuwar Buhari shekara 60. Sai da aka gama Banu Umayyata labarinsu ya wuce. Saffahu da Abu Muslimin Al-Khurasani sun yi abin da suka yi, yana cewa mun kifar da gwamnatin Banu Umayyata, suna can suna bacci a Sham. Da Allah ku yi mun gafara in biya muku wannan baccika, saboda a bakin malam sarkin yaƙi nake jin wayannan baccika. Shi Abu Muslimin yana cewa ma ziltu as'abi juhudi fi damarihim wal qaumu fi gaflatin bishami qad raqadu hatta darabtuhum bis-sayfi fantabahu min raqdatin lam yanamha qablahum ahadu faman ra'a ganaman fi ardi masba'atin wa nama anha tawalla ra'ayha al-asad. Shikenan, iya nan ne abin da nake so in faɗa. Suna can suna bacci, muna can muna shirin yadda za mu kifar da su. Kawai ba su yi aune ba sai suka ji maza kansu suna can suna bacci, baccin gafala da ba a taɓa yin bacci irin wannan bacci ba. Saffahu ko Abu Muslimin ya ce wa ya gaya musu? Ai wanda yake kiwon dabbobi a ƙasar da take da namun daji bacci ba nashi ba ne, in kuma ya bacci zai haɗu da aikin zaki. Shine man ra'a ghanaman fi ardi masba'atin wa nama anha tawalla ra'ayha al-asad. To da yin wa'annan baituka an kifar da daular Banul Abbas, amin Banu Umayya, da kamawar wasunsu ga mulki kafin a haifi Buhari.
Umayya,
Da yin wannan sun wuce sai da aka shekara 60 jama'a, sai da aka shekara 60 sannan ma aka haifi Buhari. Dan Allah mala, kun gama abunku shekara 60 ba a haife ni ba, akwai yiwuwar ku ɗauke ni haya? To kuna ina? Sai dai idan irin labarin nan gaba da ke faɗa, wani mai hikima yake faɗa labarin akuya da kura, idan irinsa ne za a yi to shi kenan sai mu karɓi wannan zaluncin, mu yadda cewa abin da mai faɗa yake faɗa haka ne. Wai akuya ce da kura, wannan tana sama wannan tana ƙasa. Sai akuya kura ta ce mata, ke dan iyayenki kike shan ruwa inda nake shan ruwa? Ta ce ranki daɗe, ya zan sha ruwa inda kike shan ruwa? Kina tudu ina gangare. Jama'a, da na tudu da na gangare sun haɗu. Eh? Sai ai ba zai yi in sha ruwa inda ke sha ba, dan ke kina tudu ni kuma ina gangare. Ta ce ke Dama fa tun bara nake so mu haɗu irin wannan ranar ta haɗa in haɗu da ke yau Allah ya haɗa mu, ke ce man kike shan ruwa inda nake shan ruwa? Ce ranki daɗe, ai ni bara sannan ba a haife ni ba. Kaga ba ita bace ko? Ba ma a haife ta ba. Ke to ina jin duk yanda aka yi baba ki ce. Sai ranki daɗe, ai ni babata tana haihuwa ta ta mutu. To yar uwa ki ce ai ni ba ni da yar uwa, yadda kike ganin nan ni ne kaɗai. Sai kura ta ce ke dan iyayenki ko ke ce ko ba ke ba ce. To sai dai wannan usulubin za a ɗauka ko ni ne ko ba ni ba ne, ni ne. Saboda haka ba yanda za a yi wannan, kawai zance ne mai faɗa yake faɗa. Kuma kamar da ake faɗa mu nan manhajinmu kenan wannan na sunna, walillahi alhamd, akan shi ƙasan nan ta kafu. Magabatanmu tun kafin zuwan Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu akan wannan tsari aka taho, mun yadda da shi tsari yadda ji. Kuma duk abin da ya danganci wannan abin da muke a kansa, wallahi al'azimi magabatanmu sun rubuta shi. To sanda wani ya zo yake cewa ai shi ya gano abin nan babu shi, sai mu ce to ta wace rariya? In dai rariyar da muka samu ce gurin magabata, wannan sai mu ce ta yara ala tsitsitsi. Wallahi malam, muna da littafi na Shehu Usman bin Fodi, Allah ya darshi, sunan shi Sauqul Umma ila Ittiba'i Sunna. Dan Allah yana so ɗalibai su nemi wannan littafin su karanta Sauqul Umma, su ji mai shehu ya faɗa radiyallahu anhu a muƙaddima wannan littafi, cewa muna da ijazat na Bukhari da Muslim wanda muke addini da su. Abinda duk zan kawo a kowane babi a nan, zan kawo iya hadisin da Bukhari kawai ya rawaita, in ji Shehu Usman Bin Fodi. Idan ba a samu ba kuma shikenan, wataƙila na kawo na Muslim. Ya ce abin da yasa zan kawo hadisan Bukhari kawai, shi Bukhari mun karanta shi ne a gurin malamanmu kai tsaye, shi kuwa Muslim ba karatu muka yi da shi kai tsaye ba, magana ce ta ijaza. Wannan Ɗan Fodiyo shekara sama da 200 ba ana buga littafi, amma ɗauko Sauƙul Umma in kana da shi a ɗakin ka, ɗauko ka duba, za ka samu haka shehu ya faɗa. To ba kan daidai Buhari yake ba, Buharin nan ma ba a yi shi ba, Buhari kaza, Buhari kaza, ta wace rariya? Ni dai na yadda wallahi an yi Bukhari kuma an mai hidima iri daban-daban, kuma Allah ya karɓi aikinsa insha Allah. Saboda haka mun gode Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan haɗuwa ta mu in tana nuna mana wani abu, tana nuna mana mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya alƙawarin sai ya ajiye wasu mazaje da za su tantance addininsa. In wani gali gali mai wuce gona da iri zai canza, to wasu suna nan da gilashi mai hangen nesa za su ya ayyuhal ghali la tuharrif fa inna wara'aka rijalan yazubbuna 'anir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya faɗa. Allah zai ajiye wasu mutane masu siffar adalci a ƙarshen wannan al'umma za su bayyana. Ya hamilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu. Annabi ya siffata mu, Allahumma salli ala Muhammad, da siffar adalci. Allah ya bamu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan jama'a idan sun zo za su ringa korewar tahrifal ghalin wa ta'wilal jahilin. Idan galuna sun zo sun yi abin da suka yi, sun hargitsa magana, za su zo su ce a'a, ai wannan abin ba zai dace da janabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Idan wani ya yi tawili da jahilci kuma, za su fito da al'umma jahilcinsa, gaskiya ta zama gaskiya fes wadda mabiya za su kama ta. Saboda haka Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah kuma ya ƙara taimakon wannan tawaga, ya ƙara mata ilhama wajen fahimtar abubuwa. Babu lokaci jama'a, amma ba irin waccan babu lokacin ba ce. Wallahi ba lokaci. Wani mai waƙa yana faɗa wai uridu an aktasira Fatatazahamu alayya alqawafi. A raina so nake yi na dakata, amma sai in ji wani abun kuma ya kuma faɗo. To amma satajma'una al-ayyam. Kuma muna fatan alheri in Allah ya yarda ga duk waɗanda suka shirya wannan tarika. Dama dai muna ciki. Malam Bakari ka gayyace ni ban zo ba, yau dai gashi na zo.
Alhamdulillah.
Ai ka sani dama ko ɗan sanda ai akwai mai uniform, ko kuma na farin kaya ai.
Ƙwarai kuwa.
Da haka ni duk ina da biyun, ina da uniform kuma ina da farin kaya. Muna goyon bayan waɗannan ayyuka, kuma Allah ya ƙara taimakon addinin musulunci, Allah ya ƙara yassare mazaje masu ba da kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alfarmatansa. Fa in nazara al-khuffashu naqsan fa inna ma ra'a naqsahu al-markuza fi hidqi ainihi. In hankaka ba hankaka ba, jemagi in ya ga tawaya to tawaya kansa ya gani. Ma janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan abun wankewa, clean clean clean. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Kuma ina jan hankalinmu a ƙarshe da Allah a samar da ga ɗan uwa Malam Abubakar Maɗatai. Malam Abubakar, Allah ya saka masa da alheri. Ya yi littafi kuma Allah ya yi muwafaka na karanta wannan littafi daga farkon shi har ƙarshen shi. Wa'annan shubuhohi da shi wannan bawan Allah yake fitowa da su, wallahi bawan Allah na iya abin da dai zai iya yi yayi, ya tattara wa'annan shubuhohi kuma ya ba da amsa a kansu. To za ka samu ɗayan biyu, maganar da ake faɗa ko dai bata inganta ba kwata-kwata, ko kuma an canza ta, ko kuma an ba ta wata fuska wadda take ainihin ba fuskarta ba, ba na ukun nan. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka a samar da wata lajina ta ɗalibai musamman a yi muraja'ar wa'annan abubuwan, domin ku yi mun gafara, shi ma istiƙa'i yake yi, ba wai tunaninsa ba ne na kan tsaye, Wato cirowa ne daga kawai tunanin wasu, shikenan sai mutum kafarsa ta zame, kuma Allah ya kiyaye mu, sai zama ya kifa.
Kwafi ne.
Saboda haka za mu yi tsari insha Allah, Malam Bakari, gaba ɗayan mu ya zama mun yi wani abu, alal aƙalli abin da ya zama shakalin daura. Alhamdulillah ana yin daurori daban-daban daban-daban, a tara mutane a koya musu yadda manhajin mu yake na tsamar nusus da yadda addinin musulunci za a fahimci nassoshinsa a irin yadda suke akram kallah. Sannan wa'annan ƙurarrukan da wasu suke tadawa suke laɓewa a bayan suna cutar addini, a fito da abin fes yadda zai zama mutum zai karanta ya gane. Ba shakka wallahi wani abun idan ba da malami ba sai mutum da garaje sai ga uwa haka za a zo a ma ƙaryar lamba da juzu'i, a duba juzu'i na 19, shi kuma wannan tattasai da tumatir yake sayarwa, shi juzu'insa shi ne da safe ya ɗau kwando ya tafi kasuwar 'yan gaba ko daru ya je ya siyo tattasai. Ka mai da shi duba juzu'i na 19 lamba hadisi mai 60,000 da sai ka ga mutum ya yi losing hope, to ni yaushe zan zo nan, barazana kawai. Saboda haka ɗalibai za mu in Allah ya yarda dai khalas, ai dai an gane kuma malam Bakari an fahimta. Allah ubangiji ya mana muwafaqa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya haɗa mu insha Allah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi maqadi sirqin inda malikin muqtadir. Akwai maganganu da yawa amma dai ina ga zan takaita da iya wannan saboda mu saboda lokaci minti 10 ne kuma ni ta ishe ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Yake da gama za a
Eh, masha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah.
Jazakumullah khair. Masha Allah. Al-imam.
Dan saurara jama'a, saurara. Ai mun zo part 1 ko part 2, shi wannan babi ne na su Hassan bin Sabit. Ai an gane. Yawa, can ma akwai su Hassan, nan ma akwai magadansu. To saboda haka za a ci gaba bayanin Afenifere da Sahara Reporters.
Yes,
Saboda waɗannan duk jigo ɗin muke magana. Domin 'yan uwa su ji mai Sahara Reporters ɗin nan suka yi da su da suka rawaito, da Afenifere nan wace iri ce, to ban sani ba ko ya makale a bayan to kila lasifika ta kai masa saƙo, in ya samu sai ya shigo domin sai ya zamanto cewa ya yi mana bayani.
Me ya kamata su yi su
Dan ta'aliƙin da zan yi a cikin jawabin da malam yayi, ya ce me manhaji. Manhaji ɗin nan ita ce matsalar da aka samu da Zakzaky. Ce malam kana shi'a? Ya ce ni ba na yin shi'a. To me kake yi? Ya gwargwadon sani na ni musulmi ne. To musulmi a wace hanya? Mu nan abin da muka sani, malam da zai ce amirul jeshi sarkin yaƙi, ta ba kowa ne ya san me sarkin yaƙin a nan, ka san akwai miss, ka gane. To saboda haka sai an yi fassara. Saboda haka amirul sarkin yaƙi shine Shehi Malam Nasiru Kabara. Ai an gane, shine sarkin yaƙin Shehu Usman Dan Fodiyo. To su Ƙadirawa ba sa faɗa sunansa, sai su ce mai sunan malam ko sarkin yaƙi. To shine malam ya istilahi dan ka ba wani a duhu, MC kuma ya baka a duhu. Ai an gane. To shi sarkin yaƙi yakan ce shi almaliki ne mazhaban. Ya kamata ɗan tamore ya faɗa haka. Yana cewa shi alƙadiri ne ɗariƙatan. Ɗan tamore ya kamata ka gaya mana haka. Yana cewa al'ash'ari ne shi aƙidatan. Ko ba haka ba? To ɗan tamore a wacce kake? Tunda ko da yake aya ba da amsa ya ce na fa gano kashi 75 ma shi'a ta fi sunna gaskiya. To kaga ai an gama magana, an san manhaji yanzu ko? Manhaji ya fita. To saboda haka Allah ya kiyaye ɗan da zai fi ubansa ganewa. Baya neman albarka. Abinda gwadaban da aka ajiye ɗariƙar Ƙadiriya tuni ya sauka. Shi sa ma ya ce mata ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna. Da ya ga sasari na yiwansa, shi malam Karibi ya kai shi ƙara ina ya samo Ƙadiriya. Da ya ga za a cafke sai ce Riyadul Janna. Sai ya ƙara a can CSC. Kaga daga nan sai ya zame wa kamun ɗariƙar Ƙadiriya. To kaga wato halifa mutum ne mai haƙuri. Ya yi haƙuri. Ya haɗu da tsagera malam tintirin ɗan iska irin Abdul Jabbar, Allah wadaransa. Bai ƙyale masu kuɗi ba, bai ƙyale 'yan siyasa ba, bai ƙyale malamai ba, bai ƙyale sarakai ba. Ko ba haka ba ne? To saboda haka ko waye, ko waye. To mu tun da muke da ranmu da karatunmu da ranmu da hankalinmu da in shekarun nan ba mu taɓa jin Shehu Man Nasiru Kabara cewa ya fi Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Ko akwai wanda taɓa ji? Tun da muke karance karancen mu muke zama da malamai mu taɓa jin Shehu Dan Fodiyo ya ce ya fi Shehu Abdulkadir ba. Ko kun taɓa ji? Sai ɗan tamori. In yi ma zai yi littafin da duk musulunci ma ba san irinsa ba. Saboda haka za mu gayyaci Malam Mujtaba Baban Usama, Halifar Bashir ɗan Dagu a da, ko? Ko har yanzu? Yawwa, za mu kira kuma Malam Ahmad Tudun Ƙaya wanda yake Shatiman Ƙaraye, tsohon ciyaman na Ƙaraye, domin su zo su harraka. Sai waye kuma rago nasu Malam Sharfaɗi da sauran. Yawwa, to sai su ƙara su Malam Shu'aib. Bismillah, ina Malam Aliyu Kurna? Ina ta haɗin gambiza nan da kuke yi ɗin nan, kowa ya zo. Ta maja, wannan waƙa nan ta maja. Ko? To bismillah, bari mu fito.
To masha Allah. Bismillah.
Allah taimaki SA.
Allah taimaki mal dakta.
SA Hisba.
Allah taimaki Wa sallallahu ala man la nabi ba'dahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amshi za a saki jiki a yi sosai saboda har kurmawa a jiyo. Amshin shine shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Yawwa. Farko bismillah rabbana, wasu baitoci zan zayyana, agajinka na roƙa zangina, tanyanka na roƙa rabba. Nai salati gunsa abin biya, shugaban annabawa kulliya, mai binka yana kan shirya, mai ƙinka ba zai dace ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin alihi da sahabban annabi, duka kun hidimarsa muke tabi, da salimi gunsa da ladabi, kaf sahabbai ban ware ba.
Manzo na yo wallafa, babatin sanya da ɗakin kafa, na ga jabberi ya zurfafa, ɗan tamore bai sa'a ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Waka ce mai harshen damo, shugaban kogo ya yo gamo, shi zatansa Kano ba mai amo, ya ta ƙarya bai waiga ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin kwangilar da ka ɗauko hattara, mu Kano ba a yi mana gagara, sai matasa su yi maka bakura, kai ta share gumi ba kaso ba. Ɗan tamore mai ƙaryar sani, kai ta tunzura yara muna gani, filin mushe su kai sansani, jahilai ba su san ilimi ba. Titsiye ya samo asali, Fir'auna da Musa sun titsiye, Fir'auna kwa ya kai kwalkwali, a gurin Musa bai sha ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa. Wasu da sun ce karama a yi, don munafunci ko ra'ayi, gaskiya ba ta san kwaɗayi, a fito ba wai a laɓe ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Ɗan malam bai yi halinsa ba, bai ɗauko tarbiyyarsa ba, jabberu fa bai gadansa ba, ta tsiyan da akai bai sha ba. Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba. Ya gumi a gurin wane ɗari, zautuwa yayi zai kai mangari, ɗan shi'a ka da haɗari, shi yasa a gurin baka sha ba.
Shugaban kogo ya sha wuya, bai amsa ba.
Martabar manzo ya taɓa mana, shi ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina, ga hadisan Bukhari na sunna ko Musulun ba su zo da hakan ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Banda ma mai bakin ‘yan uwa, a gurin fada hagu ya sha ruwa, minti 10 an bashi yemar nawa, tambaya ɗaya bai amsa ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Wa ma arsalnaka ala nabi kafatan linnasu hubbun nabi bashirin nazir al-arabi mai taɓa ka ba ma ƙyale ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Malam Kabira hayaki ya tsaye, tambayar Jabberi ya kai tsaye, shigo har da ya sa ya yayi, littafa bai buɗe guda ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Tarin littafan da ya zo da su, 500 ya mai da su, ya zo ne don kuri da su firgita jahil bai yi sa'a ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Da Tarabi'u Umar tambaya, yayyo masa wai bai shirya, wai a sa wanda gwamna ya jiya, aka sa a gurin bai sha ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Malamin nan Malam Abubakar na maɗatai sai da ya kai shikar, ya baje shi ba har sai ya sha da ƙyar, AC bai hana shi gumi ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Malamin nan Malam Abubakar na maɗatai sai da ya kai shikar, shi har da ya sa ya sha da ƙyar, AC bai hana shi gumi ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Mas'ud Hotoro ya jaddada masa tambayoyin da yake faɗa, Jabberi ya kauce wa ƙa'ida ta zaman bai zo da shiri ba.
Shugaban kogo ya sha gumi, tambayoyin bai amsa ba.
Na fito kare sahabatu babu mai iya jijjiga ni. Na fito kare sahabatu babu mai iya jijjiga ni. Raddin gaba gaɗi ce na tsara, kai ɗan tamore de na ƙara, na ji a kogo kai ka fara, ni ma ne maka babu rauni. Allah Allah fi sahabi la tattaki zuhu bi aibi, wanda yake zagin sahabi burtai saɓamar kamanni. To saboda lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
Wai kace wannan?
Eh, zan ɗauka.
Allah taimaki karaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي قام من شاء بما شاء وتفضل بعد عباده بما شاء، إذ لا مانع ولا حاجز لقضاء بما شاء، وصلى الله على النبي الكريم. Amshin ko da ke dama an dan iya da dama tsohuwa ce, ni ban yi sabuwa ba tukuna. Bayan salati a gun shugabana, godiya a gun jalla rabbi rabbana, hakikatu mun shaida Allah guda ne, Islama muke so a Najeriya. Islama muke so a Najeriya. Islama muke so a Najeriya. To sha'irai da dama suna tankiya, na ce Islama a Najeriya, wai su sun fi so na ce a duk duniya, imanin nasu baki ɗaya ya fi ƙarfin a ce ma a Najeriya. Islama muke so a Najeriya, abinda ya sa na ce a Najeriya, idan mun gama da nan Najeriya, Nijar da Chadi da Algeria, Egypt da Sudan da Mauritania, Kamaru da Gabon har Guinea, Angola da Botswana baki ɗaya. Idan mun gama da nan Afirkiya, sannan mu faɗa cikin duniya, mu rushe Amerika baki ɗaya, sannan amshin waƙa zai koma Islama muke so a duk duniya. Amma na amshi shawarar ku dan kar ku damu, wani mun ba shi shawara sai ya damu, sannan ya zo ya ce ba ya da mu. ‘Yan uwa nasiha nake kar mu damu, sai mun yi jihadi na duk duniya. Da farko zan kira Allah sarki wani ba na wasa ba, ya yi mutane da aljannu bai yau mu dan mu yi wasa ba, ya tsara dokokinsa halar da haram ba za a yi sabo ba, kowa ya soke shirin Allah ba zai gama lafiya lau ba. Ni dai yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba. Kuma ya yi wutar duniya ni'ima ba a yi ta don masu saɓo ba, da ita ne za mu girka abinci ba za mu zauna hakan nan ba, wajen batun ƙirar ƙarfe da wuta ake ba da ƙwanji ba, da daddare kuma ka haska gidanka ba za ka so ka ga dindin ba. Ya yi ƙabilu, ya yo yare iri-iri ba iri ɗaya ba, balaraban Maka ko na Madina ba za su yara iri ɗaya ba, bayan raban Lagos da Abeokuta ma ba za su yi kala ɗaya ba, ni ɗan Kano in ina Hausa ba zai yi daidai da Zamfara ba, za su gane abin da na ce amma ba za su ji daidai ba. Ka duba ƙwayar ido ka gani, ta ya ba za ka yi tunani ba, aka yo maka baki da haƙora, jere ba wani kan wani ba, ka tauna nama ka tauna ƙashi, har gora dubai rage ma ba, da wawulo aka yo ka ni na san ba za ka ci kaza ba. Kuma yayi ƙabilu ya ba mu abinci iri-iri ba iri ɗaya ba, a sa maka daddawa a miya wani shi ba za ya ci wannan ba, wasu ko buhu-buhu suke na fara nan ba za mu ci wannan ba, wasu ko abincinsu sai kwaɗo, oh, wai ba za su ci zabo ba. Kai ka duba baiwa da Allah ya yi ma ni ba zan ƙi tuna ma ba, da ka yi aski a kasu ma ta fito ba za ta ƙi toho ba, da za a yanko can ƙarshen gashin ba za ka ga komai ba, aka ɓuɓɓugo ma da gashin kai ba ka santa yadda aka yi ma ba. Kuma a yanke kofato na jaki ko doki ba za ya ƙi toho ba, ka duba farcen mutum in ya yanke ba za ya ƙi toho ba, da za a yanko can ƙarshen ƙumbar ba za ka ga komai ba, aka ɓuɓɓugo ma da farcen san ba ka santa yadda aka yi ma ba.
Yayo ruwa tsirrai su fito millions ba za su yi kala ɗaya ba, wasu tsirran dabbobi su ci, mu ba za mu ci wannan ba. Wani ganyen bishiyar ɗaci, wani bauri ba na wasa ba, wani ganyen in ka ci wallahi ba za ka kwana a ran nan ba. Ina kuke ‘yan mazan sunna? Ni ban ji kabarar mazaje ba. Ina kuke ‘yan mazan JTI? Ban ji cajin mazaje ba. Ina kuke ‘yan mazan Inyas? Ni ban ji kabarar mazaje ba. Ina kuke ‘yan mazan Kadiriya? Ban ji kabarar mazaje ba. Kowa ya soke shirin Allah, na san ba za ku raga mai ba. Ni dai yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba. ‘Yan Najeriya, mu ba addinin Allah ya gyara ƙasata. To mana. Za na fara da sunan Allah, ni ba za na saba ba, shi ne ya yi ƙasa da sama'u bakwai bai sanya dirka ba, ya yi musu kwalliya tun da har yau ba su canza launi ba, da raga wata ga taurari ba su canza tsari ba, lillahil wahidul qahhar ban hikima na kare ƙasata. Ina matasa na Islama? Ni ban ji kuna ta caji ba. Ina matasa na Islama? Ni ban ji ana ta takbir ba. Ko mutuwa kuke tsoro ne? Ni ban gane wannan ba. Ina makubun su musu abu nan gun ko ba za a samu ba. Dan yaro da imani gentle bai san kasala ba. An doke shi an sumar Mus'ab bai canza hanya ba. Ina makufinsa wannan gun ko ba za a samu ba. Ina makufin sibilan nan gun ko ba za a samu ba. An doke shi an sumar Bilal bai canza hanya ba. Ina makufinsa wannan gun koko ba za a samu ba. Ina makwafin su Jarmai Hamza ko ba za a samu ba. Shi ne sayyidu shuhada ko ba kusan da wannan ba. Ina makwafinsa wannan gun koko ba za a samu ba. Ko mutuwa kuke tsoro ne? Ban gane wannan ba. In mutuwa kuke tsoro, wallahi ba za a fasa ba. Ta ɗauke iyaye kakanni ba ta ƙyale jika ba. Dubu tsaro irin na Abuja dubai hana ta ɗauka ba. Duk wani shan kwana da kake wallahi ba za ka ɗore ba. In ajalinka ya zo ko ba ka so za ka je makabarta. Ɗan uwa na, ka tsoraci Allah kan a kai ka zuwa makabarta.
To sai a taimaka min da amshi, amma wannan sabuwa ce. Amshinta shine mai sukar annabi ɗan shi'a. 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 Ni da fari ina roƙon Allah duk abin da na zo yi na sa'a. Allah na ambaci sunanka ya ƙaharu tabaraka ban sa'a. Allah na ambaci sunanka ya ƙaharu tabaraka ban sa'a. Ka ƙara salati ya Allahu ga wanda ka aiko da shari'a. Zaɓaɓɓai mai kyawun hali wanda samsam baya masha'a. Ma'asumi ne manzan Allah, haka nasi yake cikin shari'a. Har da alaye da sahabbansa mafiya alkhairin duk jama'a.